Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Sai can da yamma sannan Mufrad ya dawo gidan tare da mahaifin shi. A babban falon gidan ya ya zauna shi kaɗai, yau bai buƙaci kowa a kusa da shi ba. Lokacin Umma Hadiza ta ɗan samu damar yin magana da Rufaida, hankalinta ya ɗan kwanta. Ko da ya shigo ɗakin ya ga alamar kamar ta ɗan saki ranta, sai shi ma hankalinsa ya ɗan kwanta. Wani wankan ma ta ƙara yi, ta saka peach kala lace ɗin cikin wanda ya sa aka ɗinka mata kalar kayanta iri ɗaya da na yaronta. Yaron ya yi kyau kamar a sace shi. A tare suka fito daga falon gaishe da ya Sheikh, suna baza sassanyen ƙamshi, har in ka gansu a haka ba za ka ce tana cikin damuwa ba. Tun zamansa nan ya Sheikh ya amshi yaron ya rungume shi a jiki ya musu nasiha sosai, yana ta ba Rufaida haƙuri har ta zo ba ta fahimci akan me ya dage yake ta mata nasiha akan haƙuri ba. Sai da za a kira magariba ya sallame su, Mufrad ya saka hannu ya amshi yaron yana tafe tana biye da shi a baya, suka wuce sashen inda taron matan yake. Don so yake a washe gari da safe ya tattara matarsa su bar musu gidan, bai faɗa ma kowa ba kuwa. Surutu ake ta yi a ɗaki, amma suna yin sallama wajen ya ɗauke shiru da wuri. Shukura ta silale ta fita waje ta laɓe daga ƙofa tana ji. Hajiya Gwaggo tana can gefe nesa da wajen hirarsu tana jan carbi. Hajiya Jasmine da Hajiya Adada suna zazzaune, Aina'u da Nazali ne a ƙasa. Kowa kallon su yake babu ko ƙiftawa, har kamar za su ci tuntuɓe suka shigo ciki. Waje ya samu ya zauna cikin natsuwa, sannan Rufaida ta zauna a ƙasa a gefensa. Babu yabo babu fallasa ya miƙa wa mahaifiyar shi yaron ta riƙe a hannunta. Sannan ya gaishe su ya ɗan mata bayani ya musu godiya kamar ba komai a ran shi. Duk jikinsu ya yi sanyi sai kame-kame suke suna shan ƙamshi. Duk sun san ya san ba su mishi komai ba. Haka ma Rufaida ta bi su ta gaggaishe su cikin girmama. Hajiya Gwaggo ce ta soma ta da maganar abin da ba su yin ba. Shi ba wani abu ya buƙata na kayan duniya a wajensu ba, kawai kulawa da ya yi. Ya yi tsammanin za su nuna Rufaida a matsayinta na yarinya ƙarama a halin da ta tsinci kanta a ciki, musamman ganin ba ta da kowa nata a kusa da ita, sai ya ga ya rasa hakan daga wajensu. Shi kansa bai san godiyar me ya musu ba, amma tabbas hakan da ya yi ya saka shi ya ji sakat a ran shi, su kuma ya cusa musu tsarguwa. Hajiya Jasmine duk sai ta ji babu daɗi a ranta, ta fara masa bayanai a kan batun. Kayan duk shi ba ma ji yake ba, don duk wannan ba su dame shi ba. Abin da yake so shi ne Rufaida ta samu kulawarsu a lokacin da take tsananin buƙatar haka, amma kuma ba su ba shi ba. A ran shi baya jin a duniya akwai wani abin duniya da za su masa ko su yi wa matarsa ya burge shi. Duk suka taru suna ta ɓare-ɓaren baki suna kame-kame, sun san dai ya san ƙarya ne suke yi su ce ba su da kuɗi a wajensu. Kamar baya wajen haka ya ɓata shiru har suka gama kawo dalilansu suka yi shiru. Shi bai ce a yi ko kar a yi ba. Ana dab da za a kira isha'i ya amshe ɗansa a hannun maman nashi cikin son ya dakatar da maganar nasu ya ce mata za su koma, shi zai je ya yi sallah. Tana ta jira ta ji ya yi nashi sharhin, amma sai shiru bai ce komai ba. Rashin cewar shi komai akan maganar sun kuwa ba ƙaramin ƙara hargitsawa mahaifiyar shi zuciya ya yi ba. Sosai hankalinta ya tashi, sai ta ga kamar fushi ya da ita amma baya son nunawa. Duk sai ta ji kamar hankali aka zubo mata a kanta, tana ji a ranta kamar ba su aikata ma ɗanta daidai ba. Miƙewa ya kowa jikin shi tunda ya man sallama ya saka Rufaida a gaba ya ce su tafi. Har suka ɓace maganin su, Hajiya Jasmine tana ta satar kallon su, sai kuma ta ji tausayin Rufaidar ya shige ta. Ta fara tambayar Hajiya Gwaggo ko har an mata wankan jekon ganin babu wani nata da ya zo. Tsinin baki Hajiya Gwaggo ta yi ta share su, Hajiya Adadance ta dinga bambami tana faɗa mata ai sun ɗauko mai wanka.
Mufrad ya biya an mata har sun sallame ta ta tafi yau. Duk dai abin bai mata daɗi a ranta ba, amma dai ta yi shiru. Suna fita a ɗakin Aina'u ta biyo bayan shi da guntun makircinta, wai ta zo kallon yaro. Rufaida tana ganin haka ta zame ta koma ɗakin ta ta zauna. Aina'u kuwa ta yi amfani da damar da ta ga yana shiru-shiru ta ba shi haƙuri ta ce ai ta gane kurenta ba za ta ƙara ta yarda ta amince. Ta yarda ta amince za ta zauna tare da Rufaida. A tunaninta ai yanzu kam babu sauran abin da Rufaida za ta yi wani burga da shi bacin komawa baya son ta tare da abin da ta haifa a gidan sai shi kaɗai. Bai ƙi mata ba duk wani karan kambarta haka ta gama ta tafi tana murna. Dama duk damuwarta da tana so ne ta karɓi umarni daga wajensa don ta je ta yi hidimar fatin cin nasararta a Dubai da su Maryam. In ta dawo ne sai ta saka ran wannan lokacin za ta ƙure Rufaida a gidanta, sai ta kore ta da zallar baƙin ciki. Daga 8 bai mata a gidan ba ta nufi Asokoro. Ta kwana da asubahin fari ta cika rigar da iska. A nan gidan kuwa duk Hajiya Jasmine ta kasa samun sukuni cikin zuciyarta. Tunda ta koma sashenta babu abin da ta tsinana da ta kwanta sai juye-juye take. Tana jin kawai bata kyauta ma 'yar yarinyar nan ba. Wajen ƙarfe 10 saura ya Shek ya shigo kamar yadda ya saba duk ta kanainaye shi da soyayyarta a gare shi. Amma sai ta ga yau yana sha mata ƙamshi. Tana masa tausa amma ko 'yar hirar da ya saba mata bai yi ba. Yana kwance ne dai idanun shi a lumshe. Duk sai ta rasa abin da za ta yi cikin hikima ta mata ta kawo maganar dawowar Hajiya Mama a ciki har ta samu ta sako zancen Umma Hadiza. Tana tuhumarsa me yasa ba su zo ba. A nan ne take jin abin da ke faruwa har yake gaya mata irin matsuwar da suke ciki don so su tsaya wa 'yarsu. Shi dai bai nuna ransa ya ɓaci ko ya ji wani abu da suka wofantar da lamarin ba. Amma sosai ya mata Hausa a cikin hannunka mai sanda ya ce duk abin da yake faruwa da Rufaida a cikin ƙaddararta ne kuma Allah da ya ɗora mata shi zai yaye mata. Ya ƙara mata da labarin cewa Rufaida ce kawai ta taɓa haihuwa a cikin 'ya'yan Hadiza. Amma ko ya malam bai yi la'akari da hakan ba don ya bari ta kasance tare da ita duk jikinta ko ya yi sanyi sai ta ga kamar duk tausayin Rufaidar ya dame shi a ransa shi ma amma baya son nuna ne. Suna gama maganar addu'a kawai ta ga ya kwanta abin shi. Ita kam kasa bacci ta yi da tunani kala-kala a ranta. Sai ta ji kamar mijinta ta yi wa da bata rufa masa baya ta mara masa a kan 'yar wansa ba. Ai ko ba komai ita uwa ce ga Rufaida. Hajiya Mama kaɗai in ta ji wannan labarin ta san ba za ta ji da daɗi ba. A ce su suna gidan amma ta mai wanka sai da aka yi haya. Kaya da hidimar da ba su yi ba wai wani. Bai wani dame ta kamar rashin kulawar da ta nuna a kan yarinyar ba. Allah ma ya sani yarinyar ba ta taɓa mata wani abu ba, kawai abu ne ya mata yawa a kanta, kawai abu ne ya mata yawa. Gaba ɗaya sun zo sun ɗora ta a wani yanayi. Hajiya Fulani kuwa tsantsar mugunta ne, Hajiya Adada kuwa tsana ce zalla da ta yi wa Hasiya. Sosai idanunsu ya rufe nashi ba sa yin tunani kamar na masu hankali. Ita ma kuma haka suke kwaɓa mata tunani. Wani lokacin har ji take da akwai wani asiri da ta yi don jikin Hajiya Fulani ya warke. Da ta yi asirin ya warke ta rabu da gabanta ta tafi gaban mijinta, don muddin tana wajenta to za su ɓata ta ne gaba ɗaya. Ga mijinta ma duk ya ta kasa gane kanshi. Tunda ta koma gaba ɗaya alaƙar su da shi ya yi baya sabida ba ta ma samun damar ta rairaye shi.
Bare ta san menene damuwar shi. Har asuba tana zaune cikin zulumi ba ta iya bacci ba. A fannin su Mufrad kuwa, tun bayan rabuwarsa da Aina'u ya wuce sashen Hajiya Mama ya sami Anta Anu. Ɗan abin da ya kawo mata na nuna godiyarsa a kan ƙoƙarin da ta yi masa na kula da Rufaida duk ta ƙi amsa. Washegari da safe ita ma za ta wuce Kano da siya Sheikh sabida business ɗinta babu kowa a kai. Yau tare da matarsa da ɗansa ya kasance suka kwanta tare da ɗansa a tsakiyarsu. Lallamanta ya dinga yi da kalamansa masu taushi ba adadi da sanyaya ƙoƙon zuciya ya nuna mata kar ta damu da komai, za ta ga komai da ta ga ba a mata ba, ta saka a ranta shi ne zai yi mata komai. Cikin lokaci kaɗan irin son da yake nuna ma yaransa ma kawai yake wanke mata zuciya fari tas. Yau a haka suka yi baccinsu cikin nuna wa junansu tsantsar so da amana. Da asubahin fari ya sanar da ita cewa ta shirya za su bar gidan. Ba ta yi masa musu ba ka ta rufe kanta ta kira Anta Anu ta taimaka mata da wankan yaro. Aka shirya mata shi ɗamas a cikin haɗaɗɗun set ɗin kayan sanyi. Kafin ta gama kintsa kanta har ya kwashe musu duk wani kayansu a cikin wasu tiƙa-tiƙan turoli guda biyu. Kiyan ya kai musu mota a kan shi zai ma kai su airport. Shi ma tun da ake wannan rikicin ya ƙaurace wa mamansu don duk ita ta fi ba shi haushi. Ya san da Anty Farisa tana nan da za su ji kunya har haka, banda shi a ganinsa ba wulaƙanta Rufaida suka yi ba, su ne dai suka yi abin kunya wa kansu. Wajen ƙarfe 6 suka fito. Mufrad ya saka suit ɗin shi da ta mugun yi masa kyau, ya haɗa da light control glass ɗin shi. Yana tahowa tare da yaronsa a hannu. Rufaida kuwa dogon riga ta saka baƙi Arabian ɗin nan. Ita ma ya mata kyau sosai, ta lulluɓe da mayafin shi ta riƙo 'yar jakarta a hannu. A baya ta bi shi har suka kai sashen Hajiya Gwaggon don sun san yanzu kowa ya fito gaisuwar safe. Suna shigowa wajen kuwa suka samu kusan kowa na ciki, Kiyan ne kawai ya ƙi shigowa cikin gidan kwata-kwata, yana jiransu daga waje. Hajiya Jasmine da Yashek na zaune a gaban Hajiya Goggo, Hajiya Adada tana can gefe tare da su Shukura da Nazili. Ganin jaka hannun Rufaida ya sa su bin sa da kallon tuhuma. Hajiya Jasmine ta kasa haƙuri ta ce, "Ya dai, ya na gan ku haka, wani wajen za ku je da sassafe haka, ba za ku bari gari ya ɗan yi ɗumi ba?" Bai wani kula da magana biyar na ƙasa shi da matarsa suka yi gaisuwar safiya. Mamansa duk ta ƙagu ta ji inda zai je sai kallonsa take. Yau kamar da baƙin halin nashi ya tashi, bai sakaura kowa don shi ba, ya maƙalƙale ɗan shi, ko minti 5 ba su yi ba ya harɗe ransa ya ce musu za su wuce da matar shi. "Ina za ku je?" Tambayar kenan, amma bai amsa kowa ba, duk fidda fice da ƙananan maganar da aka hau yana ji bai ce musu uffam ba, bai kuma gaya musu inda za su je ɗin ba. Shi gidansa na Asokoro ne, ko ina kowa kansa ya kulle. Hajiya Jasmine da ke fama da kunyar abin da ya faru ta fi ɗaga murya a ɗakin tana tuhumarsa dalilin tafiyar su cikin gaggawa, tana cewa in sun tafi yanzu wa zai na kulawa da Rufaida, amma haka ya mata shiru. Haka ya Sheik ma ya ƙi yin magana a wajen. Hajiya Ada da tsaki ma ta dinga ja, in aka bi mata ma su koyi ruwa gudu ba ta damu ba. Mufrad da zai fita ya juya ya ce ma Nazili ta biyo shi. Jiki a sanye ta tashi ta fita ta hau bin shi suka haura sama can ɗakin shi tare. Suna fita Rufaida ta ƙaraso inda Hajiya Gwaggo take cikin sanyin jiki da sanyin murya ta rusuna ƙasa a gabanta ta fara gode mata akan taimaka mata da ta yi a lokacin. Tsohuwar cijewa ta yi bata sa kukan tausayi ba, tana ta saka ma Rufaida albarka, tana daɗa bata haƙuri. Ganin hawaye a idon Rufaidar ya bala'in sawa zuciyarta jin rauni sosai. Rarrashinta ta dinga yi tana nuna mata ita kam tana son ta kuma ta amshe ta a cikin zuri'arta. Rufaida tana fita ta fashe da kuka ta hau.
Rufaidan kam tana fita Hajiya ta fashe da kuka ta hau zagin su, surutun da ta yi wa Hajiya Jasmine sai ya fi na kowa yawa. Duk abin da ya Sheikh bai san sun aikata da gangan wa Rufaida ba, sai da ta tona musu asiri ta dinga cewa, Hajiya Jasmine, kin ban mamaki da kika yadda Binta da Fulani suka hore miki kunne har kika guje wa ɗan cikinki, kika kasa bashi goyon baya akan aure. Bacin kin san ba yarinyar nan ba ne ta kashe miki ɗan uwanki, mutuwa ta Allah ce. Duk kun ɗauki ƙiyayyar duniya kun ɗora ma yarinyar sabida ba ku da imani da tawakkali. Kuna nuna Allah kun san zafin rasa naku da kuka yi, sannan ba ku san menene ƙaddara ba. Binta, ke kam ba zan ce miki komai ba, don sai yau na fahimci abin da ya sa Allah ya raba ki da naki 'ya'yan. Kar ki manta, Hauwa ce kawai muke da tabbacin cewa ta rasu. Har yau ina 'yarki Hadiza take? In ba mutuwa ta yi ba, shin kin san a wane hannu za ta faɗa? Binta, muzanta ɗan wani fa ba naki ba ne, amma tunda kin ƙi jina, ki je da halinki. Wato don Hasiya ba ta nan, shi ya sa kawai komi na gidan nan zai tafi a baibai. Yarinya ƙarama kun kasa kula da ita. Ki dubi fuskar yaron da ya shigo, duk fushi ne a tattare da shi, har da za ku ishe shi da tambayar ina zai je da matarsa. In ma birnin Sin zai kai ta yanzu kam ina ruwanku? Da ya kawo ta gidan nan me kuka mata banda cin fuska? Ni dai gaskiya ta zan faɗa, ba kyautawa Hasiya ba. Zaidu, kar ka ga wahalar da yarinyar nan ta yi cikin zafin ciwon naƙuda. Wai 'ya'yanka maza su ne a kanta, yau su me za su iya yi a kan mai naƙuda? Sa'ada da duk suna tsaye wallahi haka suka ƙi su sa musu hannu. Ke kuma Jasmine ga ki da 'ya'ya mata, amma kina biye musu. Ki rinƙa tunawa fa da akwai mutuwa, akwai ɓacin rana. Ba ki san nan gaba a wani hannu naki 'ya'yan za su faɗa.